Yanzu shi kenan a rayuwa ta duniya, kawai shi kenan daga kawai na zo na ce na shirya da Sayyada Sadiya Haruna, kawai shi kenan sai ki saka ni a gaba. To ke waccan ɗaya da kika ce za ki shigan mata, na daina faɗa da kika ce za ki shigan mata, amma bari in baki wani saƙo ɗaya. Ubanki ya ci kutumar bura ubansa don kutumar ubanki. Na daina faɗa, masoyana, don girman Allah ku yi haƙuri. Ki shigan mata idan uwarki ba a tsaye ta haife ki ba, ki shigan mata. Ni kuma na yi alƙawari sai na yi miki fitsari a kai. Sai na yi fitsari a kanki a tsaye. Wallahi kun san wani abu? Wallahi ni ba faɗa, ni suna ta yi ne. Hasali ma kun san me yake faruwa? Wallahi saboda business ɗin da nake, na kai kusan kwana 4 ban hau TikTok ba. Idan kun duba ina kasuwanci, duk wanda ya ga post ɗina, ina location ma in fact. Wallahi ina location. To, ni dai na faɗa, na kuma faɗa. Ko ba haka ba? Dama ai ba ke kika haɗa ni da Sayyada Sadiya Haruna ba. To mun shirya. Kin gane ko? Alhamdulillahi, Rashida Adamu Abdullahi ba ke kika haɗa ni da ita ba, ko ba haka ba ne ba? Alhamdulillahi. To, anti Bakutu, anti Bakutu mai tusar jaki, ki kiyaye ni. Ba na so haka i shiga tsakanina da ke. Ko ba haka ba ne ba? Yawwa. Kar ki sake ki ce za ki zage ni. Yawwa. Ki sa in zagi wannan, ki sa in zagi wannan. Ni babu wacce ta isa yanzu ni ta saka ni in zagi wata. Yawwa. Alhamdulillahi, shi yasa nake jin daɗin Mansura Isa da Anti Rashida Adamu Abdullahi. Allah sarki Hafsa Shehu. Duk lokacin da na yi wani bidiyo na zage-zage, idan kun ga yadda mutanen nan suke yi a kaina, ba ma wai su kaɗai ba, akwai ragowa da yawa. In kun ga yadda suke yi min, wallahi sai kun yi mamaki. Wallahi sai kun yi mamaki. Amma kawai yanzu kawai dan na zo na daina, kawai na zo na kama harkar sabgogi na kawai, kuma sai ki zo ki saka ni a gaba, ni ba na son irin wannan. In kika takure ni fa zan miki, za fa a yi tone-tone. Wallahi in aka yi tone-tone, wallahi Allah za a ji kunya. Za a ji kunya. Kar a bari in yi tone-tone. Ni dai kawai, ni dai ki rabu da ni. Yawwa, ki fita daga sabgata kawai. Ya isa haka kawai.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, ga mu ga Magajin Ƙulu. Mun yi hira da shi yau kuma ƙarfe 8 na daren yau za mu saki hirar nan. Yauwa, za ku je maganganu da ya faɗa masu ma'ana daga bakinsa. Gaya musu masu kallon ka.
A sunana Magajin Ƙulu ɗan gado.
Gaskiya ne.
Domin haka a biyo mu a channel mai suna a Gidan Hada-Hada TV.
TV.
A biyo mu a sunan channel ɗina mai suna Ƙulu Entertainment TV.
Ƙulu Entertainment. Eh, yauwa.
Sunan ɗaya tashar a Siniya Ɗanbare. A biyo mu a sha kallo lafiya.
Yauwa, don haka kar ki sake, kar ki sake a baki labari. Hirar nan ta ba da ma'ana, an faɗi abubuwa wanda mutane kun kalla za ku ƙaru. Ga Magajin Ƙulu.
Ƙwarai kuwa.
Yauwa.
A biyo mu a sha kallo lafiya.
Domin gode. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Ga mu ga Magajin Ƙulu.
Ƙwarai kuwa.
Mun yi hira da shi yau kuma ƙarfe 8 na daren yau za mu saki hirar nan. Yauwa, za ku je maganganu da ya faɗa masu ma'ana daga bakinsa. Gaya musu masu kallon ka.
A sunana Magajin Ƙulu ɗan gado.
Gaskiya ne.
Domin haka a biyo mu a channel mai suna a Gidan Hada-Hada TV.
TV.
A biyo mu a sunan channel ɗina mai suna Ƙulu Entertainment TV.
Ƙulu Entertainment. Eh, yauwa.
Sunan ɗaya tashar a Siniya Ɗanbare. A biyo mu a sha kallo lafiya.
Yauwa, don haka kar ki sake, kar ki sake a baki labari. Hirar nan ta ba da ma'ana, an faɗi abubuwa wanda mutane kun kalla za ku ƙaru. Ga Magajin Ƙulu.
Ƙwarai kuwa. A biyo mu a sha kallo lafiya.
Yauwa. Domin gode.